Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan wasu fa'idoji masu mahimmanci, masu tasiri, wanda za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku cikin sauƙi a gida ba tare da kun sha wata wahala ba kamar yadda muka faɗa. A gurguje a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan wani hanya da mace za ta yi amfani da shi, musamman idan tana fama da matsalolin ƙaiƙayin gaba. Mun san yanzu sanyi ya fara zuwa, to kuma akwai matsaloli da mata da dama sukan iya fuskanta a lokutan sanyi, ko kuma in ce mutane da dama, musamman wanda sanyi yake a jikin shi ko kuma wanda sanyi yake a tare da shi, la'alla mace ko kuma namiji. To insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗi kaɗan daga cikin wata fa'ida ko kuma wasu sirrika da za ku iya amfani da su, wanda insha Allah in dai kun yi amfani da su za a samu waraka, za a samu dacewa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Shi dai matsala ta ƙaiƙayin gaba akwai abubuwa da dama da suke kawo shi. Idan misali mace ta yi amfani da irin reza ko kuma sheba lokacin da za ta rage gashi a jikinta ko a gaba ko a hammata, to yanayin rezan nan jiki bai saba ba, idan aka yi amfani da shi kwana 2 zuwa 3 da amfani da wannan rezan ko kuma wannan sheba ɗin, za ki iya jin ƙaiƙayi a gurin da kika yi amfani da wannan sheba ɗin. Ko kuma idan sanyi ya fara kama jikin mace, takan iya fama da wannan, alamu ne na cewa sanyi yana tare da mace. Domin idan aka samu ƙaiƙayi to za ka samu akwai bushewa idan a mata ne. To wannan haɗin da za mu ba da, in dai ƙaiƙayi ne kike fama da shi ko a fata ko a gabanki, za ki yi amfani da wannan haɗi. In Allah ya so ya yarda, in dai kika yi amfani da shi za ki samu waraka. Amma a babin shawara, idan kin san sanyi ne ya haddasa miki wannan matsala ɗin, to ya kamata a gaggauta neman maganin sanyi domin a magance matsala ta sanyi domin a samu waraka. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon.
Assalamu alaikum masu sauraro, muna gabatar muku da maganonuwan mu masu albarka, maganin mallaka. Duk macen da ta san mijinta baya son ta ko baya bata kulawa ko irin ya rena ta, yana yi mata tsawa da makamantansu, ko saurayinki ko mijinki ko bazawarinki, insha Allah in kika yi amfani da wannan shi kaɗai za ki ga biyan buƙata. Wannan dabino ne na haɗin magani, a haɗe yake da magani, za ki siye shi, kin gan shi guda uku ne, za ki yi amfani da shi yadda yake. Duk guda ɗaya idan kika ɗauke shi za ki karanta Ayatul Kursiyu guda tara. Za ki karanta ɗaya ki tofa, ɗaya ki tofa, da haka har sai kin yi tara. Sai ki ɗau ɗayan ma ki yi haka shi ma tara, ɗayan ma haka tara. Guda uku nan duka kowanne sai kin masa Ayatul Kursiyu tara tara. Idan kika yi sai ki ijiye, sai ki san dabara da zaki ki ba mai gidanki ya ci. Idan ya ci ɗaya ya wadatar, idan ya ci biyu ya wadatar, in ma duka ya cinye ya wadatar. Amma insha Allah za ki ga biyan buƙata, musamman a ce ba ke ce a gaban sa baya san ki, bai irin damu da ke ɗin nan ba, ko bazawari ko miji ko saurayi ki, insha Allah za ki ga biyan buƙata. Shi kuma wannan da kuke gani haɗin turare ne. Duk macen da bata da kwarjini a gurin mijinta to ta ringa amfani da wannan. Shi kuma gashi nan ruwan turare ne da magani a ciki, zaki buɗa ki tofa Maliki Yawmiddin ƙafa tara. Ki tofa Maliki Yawmiddin ƙafa tara, sai ki ijiye shi akan madubin ki ko kusa da inda kike shafa man ki. Duk sanda zaki kwalliya ki ɗiga shi a tafin hannunki, ki mutsike, ki shafa a fuskar ki kamar mai, sannan sai ki shafa mai, sai ki kwalliyar ki normal yadda kika saba. Insha Allah in dai kina haka zaki ga zaki yi kwarjini a idan san ya saba miki tsawa, to in ya zo bai isa ya miki ba, ko da zai isa gaban sa ya faɗi, kuma duk abin da zaka yi gaban ka ya faɗi baka yin sa cikin karsashi. Insha Allah wannan na soyayya ne, wannan kuma na kwarjini. Ku gwada shi ku gani.
Bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba mata, mun ba da shawara idan akwai matsala ta sanyi ya kamata a fara zuwa a magance matsalar sanyi, a nemi abubuwan da suke magance matsalar sanyi a yi amfani da su, ko kuma a nemi haɗaɗɗen magani, ko kuma a mana magana mu ba da haɗaɗɗen magani na matsalolin sanyi a yi amfani da shi domin a samu waraka. Wannan muna kawowa ne abin da za ki emergency kafin ki samu dama ki warke, ko kuma in dai matsala ce ta ƙaiƙayin gaba, in dai kika yi amfani da wannan haɗin za ki samu waraka. Yanda za a yi shine za a samu cucumber, cucumber da muka sani tamu ta Hausa. Cucumber ban san sunanta da Hausa ba, amma Turanci ne cucumber, kuma da Hausa ma ni dai ban san wani sunanta, ban sani ba ko ban cika Bahaushe ba. To cucumber, idan aka samu cucumber.
In kika fere cucumber, kar ku manta ɓawon cucumber ma yana da nashi tasirin, musamman ga wanda suke fama da matsalan shawara, jaundice ba. Idan kana fama da matsalan shawara, wannan ɓawon cucumber ana amfani da shi a warke daga matsalolin shawara kwana 3. Aka samu ɓawon cucumber, za a tafasa shi, in aka tafasa shi, iya ɓawon cucumber nan da aka fere na bayanta, aka tafasa shi, sai ana sha tsawon kwana 3. To in Allah ya yarda za a samu waraka. To wannan yanda za a magance matsalan ƙaiƙayin gaba, in aka samu cucumber za a yi blending ɗinta, in aka yi blending ɗin cucumber, wannan ruwan cucumber shi ne za ki ɗiba ki shafa inda yake miki ƙaiƙayi. In kina shafa ruwan cucumber inda yake miki ƙaiƙayin nan, ya zamana gurin kuma kin bar shi ba wani abu wanda zai sa ya goge ko kuma wani abu wanda zai damu gurin, ki bar shi ya sha iska a gurin, to in Allah ya yarda zai kashe duk wannan ƙwayoyin cutar da suka kawo miki wannan matsala ta ƙaiƙayin cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kin ga wannan hanya ce da ake magance matsalar ki a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.